Hajiya, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za mu so mu ji sunanki daga bakinki.
Sunana Hajiya Aisha Gambo.
Na'am. To Hajiya Aisha, barka da shigowa cikin shirin namu na harkokin da ya shafa mata, kuma a matsayinki na shugaban ƙungiyar da ake ma laƙabi da WOSI. Za mu so mu ji a taƙaice, shin wannan ƙungiyar menene manufanta, kuma ma menene ma'anar WOSI da ake kiranta da shi?
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ma'anan WOSI shine Women Skill Initiative. A Hausance kuma mata masu sana'o'in hannu, abubuwan da ake sarrafa shi da hannunka, kamar skill acquisition, abubuwan da hannayen mutum zai yi amfani da shi, to shine a manufar da muke nufi kenan. Sai kuma ita wannan ƙungiya manufarta shine mu haɗa kanmu mata da muka san cewa muna da sana'an yi, mu dunƙule mu zauna guri guda, mu ga ta ina za mu ɓullo wa taimakon kanmu da kanmu, ta ina za mu nemo wa taimakon junanmu. To kan mutum ya ce wa a'a, to an ce mata masu sana'o'i, ni idan ban da sana'a ba, idan ke ma baki da sana'a, muna janyo ra'ayi ki shigo sai a koya miki sana'a. Ma'ana dai ƙungiyar ba ta zama da waɗanda ba su da abu.
Wato idan ma baka da abun yi, a cikin shigowan zaka haɗu da wani wanda ya iya wani sana'a da kake sha'awa.
Wanda wani abu sai ya koya maka, sai ka shiga ciki ka fara.
Eh, kai ma sai ka shiga ciki ka fara. To an daɗe ana wato batun cewa kamar mata ba su da haɗin kai idan abu ya zo wanda za su samu su ci gaba. Hasali ma yana daga cikin abin da ke sa mata suke ci baya a wasu abubuwa. Ke a naki hangen, yaya kike ganin wannan batun?
Eh to, gaskiya kusan wannan hasashen da hangen ne ma ya janyo mana kafa ƙungiya. A yanda muke ganin junanmu mata, gaskiya mukan ce maza sun fi mu haɗin kai. Maza haɗin kan da suka fi mu shine su daman can ba a san su da irin taruwa guri guda ba. An san su dai da amintaka, abokina na guri kaza ina, an san su da zumuncin su. Amma mu mata an san mu da tarayya guri guda da son janyo juna, amma kuma ba za mu zauna lafiya da juna ba, ko kuma ba za mu taimaka ma junanmu ba. To ganin wannan halaye da muke da shi ya janyo muka yi wannan tunanin na to me zai hana ba za mu zo mu janyo junanmu mu dunƙule mu zama ɗaya ba? Kuma kusan in ce alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Kwalliya za mu ce ta fara biyan kuɗin sabulu, saboda mun janyo ɗin mun dunƙule, kuma muna ganin amfanin dunƙulewa. Don saboda yawanci a ƙungiyancen wanda ba su iya karatu ba sun haɗu da ƙungiyoyin da suke karantar da su kuma karatu sun koya. Wanda ba su iya sana'a ba sun haɗu da waɗanda suka iya sana'a sun koya. Kuma yawanci duk abin da za mu yi yanzu za ki ga a dunƙulen nan dai muke yi. Ƙungiyoyi ne za ki ga ba wai mutum ɗaya ba. Ƙungiyoyi ne kala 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 kala. Haka ta sauke girman ƙungiyar ta, duk girman ƙungiyar ta za ki ga wata ƙungiyar ma babban ƙungiya ce. Amma ta don a tafi taron ta sauke girman ƙungiyar nata ta zo wannan ƙungiyar don a kama a tafi ɗaya, a tafi ɗaya.
An haɗe an zama ɗaya.
Kila wata ƙungiyar da ta buɗe shekaran jiya, akwai ƙungiyar da ta daɗe an san ta a ko'ina, wannan ƙungiyar shekaran jiya ta buɗe. Amma ba ta yi tunanin cewa a wannan ƙungiyar da ɗaɗɗiyar ƙungiya ba ce, ni na fi haka, ni wata abin nan ne. A'a, ta zo ta shiga cikin ƙananan ƙananan na daɗa koyi da ita.
Na'am. To kenan muna iya cewa an fara samun nasara, mata sun fara gane su haɗa kansu su dunƙule guri ɗaya.
To kin ji ni abin da zan ce gaskiya.
Na'am.
Eh.
To idan muka dawo ɓangaren abin da ya shafi sana'o'i, kasancewa shine mafi girman abin da ake yi, ko kuma ma in ce gaba ɗaya abin da ake a wannan ƙungiya wannan harka ne. Shin gwamnati ta san da zaman ku?
Eh to, gaskiya za mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah. Gwamnati ta san da zaman mu. Kusan in ce sanin da gwamnati ma ta yi da mu, kin ga kaman hukumar kare haƙƙin ɗan adam wanda da ake kiran shi Women Affairs, wanda ya koma yanzu na kare haƙƙin ɗan adam kenan, al'umma. To gabaki ɗaya ba mata ba yanzu.
Gaba ɗaya ba wato mata ba zalla.
To kusan in ce takardunmu suna gurin, ta san mu, tana zama da mu. Kuma duk wani yaye ɗalibai idan za mu yi a cikin makarantunmu da suke ake karantarwa, da duk wani taro, idan dai muka ɗauki takardar nan muka je muka kai ofishin ita wannan kwamishiniya, insha Allahu za ta turo wakiliyar. Kuma muna cikin haka a dunƙulen wannan hukuma ta Budget and Planning, a Hausance a ce tsare-tsare da tsara kasafi na jihar Kaduna, ta ce ƙungiyoyin da suke ƙasan ita wannan WOSI ɗin da muka tabbatar mata ne masu sana'o'i da yin abin yi, a jero mata sunayensu.
Wato kasafi.
To kin ga za mu ce mun gode ma Allah, dai zo mu ci tuwo ai ya fi tuwo daɗi.
Ƙwarai da gaske.
Da inda mutum ya ce maka kawo naka, to akwai manufarsa, akwai dalilin da zai ce maka kawo, ko ya yaba da al'amuran da kake yi.
Ko kuma yana hangen cewa kila ko gaba ko yanzu akwai gurbin da zan saka waɗannan mutane saboda abin da suke yi mai amfani. To a ƙungiyar a gwamnatance kuma ita mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna, Hajiya Hadiza Balarabe, a ofishinta ta zo ta gan mu baje kolin mu da muka yi a museum, tana tare da mu, kuma ko yanzu ta ci karo da mu za ki ta ce mana 'yan kasuwa. Kin ga ta san mu, ta san abin da muke.
Muna iya cewa wato abin da dama ake nema kenan, kuma alhamdulillah ana samu. To wani jan hankali zaki yi dangane da mata, musamman waɗanda suke zaman, dan bana ce kashe wando ba, sai dai mu ce zaman kashe zani? To wata zaki ta ce miki ita ba kawai ta fi so tunda dai kila tana da aure, mijinta yana mata komai, ita ba ta da buƙatan wani sana'a a rayuwanta.
To ai ni duk matan ta ce ta mijinta na da rai, ta iya komai, yana mata komai, tana yaudarar kanta. Saboda shi dai a rayuwar nan an ce idan ba mutuwa akwai rabuwa, idan ba rabuwa akwai mutuwa. In ma kina takaman ke mijinki ba zai sake ki ba, ba a fata, tunda in an yi aure ana fatan Allah Ubangiji ya sa mutu ka raba ne, to amma akwai mutuwa. Ran da mijin nan ya mutu ya bar miki tarin dukiya, baki iya sarrafa shi ba, ya zaki da ita? Misali in kina takama da dukiya ne, idan ya mutu ya bar miki ita, baki da juye, baki iya juya ta, baki san yadda zaki yi da ita ba, sai dai ki janyo wani wanda zai zo ya juya miki. Wanda zai juya miki nan, ya kika san amanar shi? Mutum yau ko dan uwanka ne, baka san zuciyar shi ba. To amma idan kika koya, ko da matan mai kuɗi ce, kika koyi sana'a, kika koyi yadda zaki bunƙasa kai, yau ko gyaɗa kika koyi yadda ake yi, yau aka ce ba mijinki, kina da dukiya, to sai a ga kin kafa kamfanin nan na gyaɗa. Kin ga ka san inda zaki je ka zuba dukiya.
Ya zama ba cinyewa aka yi ba, tana juya, tana ƙara haɓaka.
Saboda me neman nan dai baya abin da ka san nan da aka sa aka baki, to fa kullum kika taɓa shi tafiya yake, tunda ba ƙaruwa yake ba. To kin ga idan ma baki je kin nema ba saboda kina ganin cewa mijin kina da shi, ran da kuma aka ce ba shi ba. To na ɗaya kenan. Na biyu kuma, yau idan ke kina da shi, ƴaƴan nan naki kin san irin mijin da za su aura. In ke kin auri miji mai kuɗi, ba lalle ba ne ke ta auri mai kuɗi, saboda matan mutum dai kabarin shi. Ke baki da iko, baki isa dan mijinki na da kuɗi ki je ki nemo ma ƴarki mai kuɗi ba. Ko ma mai kuɗin ne, mai kuɗi daban, mai bayarwa daban. Idan ƴarki ta auri mai kuɗi, idan ba mai bayarwa ba ne, dukiyar ga tana amma ba mai ba, yauwa.
Lallai akwai matsala. Kin da sana'a, haka ne.
To amma To sannan ke kuma aka dawo ɓangaren matar talaka, nata ma ya fi, ya za a ce wasu ya fi Ya fi tsanani, saboda gara ma wanda take da shi din
Ya fi tsanani. ko kuma take da wanda yake da shi zai bata.
yauwa, zai bata. To ke miji babu, ke babu, Babu niyyar nema.
kuma babu niyyar nema.
Kin saka 'ya'yanki a masifu da dama. Idan ɗa namiji ne, kin saka shi a fitina, abincin da zai ci sai ya fita ya je ya nema. Idan 'ya mace ke da ita, za ta yi kwaɗayin na namiji a waje. Maza kuma a yanzu, kamar yadda suke faɗi, an daina aikin banza. Ki bani ne in baki, ki bani menene manda in baki. Abin da suke cewa kenan yanzu. Duk namijin da zaka ga ya baki 100,000, 50,000, haka kawai ne zai zauna ya ringa baki? Tun yana baki, wata ran zai nemi wani abu a gurin ki. To kuma ke da kunya, kin ci yau, kin ci gobe, kin ci jibi, da kunya ya zo neman wani abu ki ce ba za ki bashi ba. In kuma za ki bashi ba, kin ga zai daƙile baki ɗin nan. Ke kuma baki da kama siyar, gidanku ba a da kama siyar. To wata iwar sai dai ta zauna, ya ta yi mata zani, ta yi mata riga, ba a da cas, ba da kin ga an ɗaura mata fitina. Ko kuma yawanci ki ga yaro, aƙalla mukan ce wa mata a taron mu na shi wannan na mata masu sana'o'in hannu, ko da kuɗin makarantar islamiyya kika tsaya ma ɗanki tsayin daka, ke ma kuma idan ba musulma ba ce, ko kuɗin motan yaro ya tafi coci ya je ya ji abin da fasto ya ce, ya ishe ki tarbiyyar ɗanki. Saboda ba wai ilimin boko ba ne kaɗai. Idan mutum yana da ilimin addini, yana da na boko, to ko ma ofishin ka girma ka samu ofishin za ka yi aiki, ka yi adalci, saboda za ka ji Allah ya ce, Annabi ya ce. Kin fahimci magana na? To idan mukan gaya wa mata, ko da kuɗin makarantar islamiyya ne, ki tashi ki nemi na kai.
Wato banda sana'o'i da kuke koya mata kenan ma, akwai wani ɓangare kamar na nasiha kenan kuka musu yadda za su kyautata rayuwarsu.
Kyautata rayuwarsu, ƙwarai kuwa. Muna da bangarori, shi yasa kika ji mun nace mun shafi abubuwa ne da suka shafi na al'ada.
Idan ma kin yi sana'a, muna da ɓangaren da za a koya miki da za ki sarrafa shi. Ga sana'a.
Dama yana cikin tambayar da nake so in miki a gaba, cewa wannan ƙungiyar naku akwai wato zance da ya zo cewa ya bambanta da sauran ƙungiyoyi ta ɓangaren kamar yadda kuke koya ma mata yadda za su kasuwantar da sana'ansu da kuma yadda za su ƙawata shi. To, na so ki ƙara mana bayani a ɓangaren wannan ɓangaren.
To, idan aka koya wa mata sana'a, sannan kuma akwai kuma a ƙungiyancen akwai kuma ƙungiya da muke da ita, ita ma guda, wanda ita kuma za ta koya wa mata yadda za su sarrafa abin sana'arsu, zanda za su gyara shi.
Da zama na zamani.
Da zama zamani. Yanzu in kika lura, da muka yi baje kolin azumi, da watan azumi mun yi baje kolin abin kayan masarufi na watan azumi, daidai da tsamiya a leda aka sa, aka yi sealing ɗin shi.
Wato an riga an gyara wa
mace. Gyara shi. Mace ita in ta zo sai dai kawai
ta buɗe ta sa.
Garin kunu an tankaɗe shi, an sa shi a leda. Ke daidai da daddawa an tankaɗe ta. Saboda haka to ba wai sana'o'in kaɗai muke yi ba, a'a, har da koya. Kuma baki san wani abu ba, a ƙarƙashin wannan ƙungiyar kuma muna sa rai 'ya'yan ƙungiyar za su tafi Kaduna Polytechnic. Su kanmu sun zo sun gamu sun ba mu gurbi mu je mu ƙara koyan yadda sana'ar tamu za ta daɗa bunƙasa da certificate ɗinka in ka gama. Kin ga idan ka koyi yadda kake sana'a, ka je kuma akwai masana.
Ƙara ma ilimi a ɓangaren da ka ɗauka.
Ka ɗauka, kuma ka je university. Kin ga mu har university ma ta sana'o'in.
Kwarai da gaske, ƙwarai da
Kin ga duk a cikin wannan ɓangare kin ga kufi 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 kufi. To idan da mata za mu jajirce mu tsaya mu waɗannan abubuwan da muka ɗauko, ba mun ce dole sai a WOSI ko a ƙungiyar kike, a duk inda kike, kika tsaya tsayin daka, kika riƙe sana'a, kika riƙe kyautata ma rayuwa, kika riƙe tarbiyyar ƴaƴanki, ai kin gama.
To yanzu ta iya yiwuwa a masu kallon mu wata za ta yi sha'awa ta ce, to ni ai ban san akwai wannan ƙungiyar ba, to ina so in zo in shiga, yaya zan yi in same ku? Shin a ina ne za a same ku idan wani ya je yana sha'awa ya zo ya zama ɗaya daga ciki? Kuma akwai wasu ƙa'idoji ne?
Shi ne a jikin kan.
Ok, to ki goge alamun rayuwa. To ko kuma akwai wani lamban waya wanda za a iya kira idan mutum yana so ya ƙara samun ƙarin bayani?
Idan mutum yana so ma ya tambaye, yana so ya shiga ƙungiyar nan bai fahimta ba, ko museum ya je, idan ya ce yana neman Ismail, to kin ga National Museum da ke Kaduna.
nan National Museum da ke
Su ma nan muna da kyakkyawan, kin ga na manta ma mun faɗi kyakkyawan dangantaka, don ba abin da za mu ce ma shugaban gurin. Ya ba mu haɗin kai, akwai kyakkyawan dangantaka, ya fahimci mu su waye, kuma koyaushe muka shiga gurin su ƙofar su a buɗe suke. To ko mutum ke neman mu, idan ya je National Museum ya ce wa yana neman Ismail, aka nuna mishi, zai ba shi cikakken bayani da duk abin da ake ciki. Kuma in ka je unguwar Sarki bayan masallacin Sultan Bello, akwai ofishin babban mace yana nan, mataimakiyar ƙungiyar ce, tana ɗaya daga cikin wanda ƙungiyarta ke ba mata nasiha da ilmantarwa akan yadda za su yi sana'a, yadda za su ma kai daidai tafiya. Ana koya wa mace ma yadda za ta yi tafiya. An ce hadda na tafiyar ma kai wa miji ruwan sha, duk ana koyawa a wannan ƙungiya. Sai kuma lambar waya akwai 07034514170 idan mutum yana so.
To masu kallon mu, ina fatan kun ji daɗin yadda wannan tattaunawa namu ya kasance da baƙuwan namu a yau a shirin hiranmu ta mata, wato Hajiya Aishatu Gambo, wanda ita ce shugaban ƙungiyar da ake wa laƙabi da WOSI, wato Women Initiative kenan, wato ƙungiyar da suke koya ma mata sana'o'i da kuma yadda za a kyautata irin waɗannan sana'o'i. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa. To masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin yadda tattaunawa namu ya kasance da ita baƙuwar namu a yau, wato Hajiya Aishatu Gambo, wanda ita ce shugaba na wannan ƙungiya, wato WOSI na Women's wato Skill Initiative da ake koya wa mata wato kasuwanci da kuma yadda za su kyautata kasuwancin nasu. Sunana Khadija Sa'ad da na gabatar da shirin nake cewa sai mun ƙara haɗuwa.